رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Abu shafi na ɗaya wanda za mu tashi a kan turaku 10 na fannin ilimin gado, al-mabadi'ul asharati li ilmi al-fara'id. Wannan turaku 10 za mu shiga, ana kiransu a larabci, suna kiransu al-mabadi'ul asharati, wato tushe 10 na kowane ilimi. Al-mabadi'u ana iya kiransa tushe, ana iya kiransa mafarai da me za a fara, mafara. Amma anan na kirawo su da turaku. Abinda yasa wayannan al-mabadi'u, kowane ilimi da ka sani na shari'a, ba ma na shari'a ba, in dai ilimi ne, to idan kana so ka fahimci wannan ilimi, kowane irin ilimi ne, to ka nemi waɗannan abubuwa guda 10, fundamental ko kuma basics ko beginners, abinda za a fara da su guda 10 ne waɗannan. Wani malami yana cewa inna mabadi'a kulli ilmin ashara: al-hadd wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatu wa fadluhu wal wadi' wal ismu listimdad hukm ash-shari'i masail wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dar jami'a faza sharafa. Shafi na ɗaya. A wannan ɗan bayani ke ayi ba za mu shafi na ɗaya. To yana cewa turaku na kowane ilimi guda 10. Farko ka san ma'anar ilimin wannan ilimin. Na biyu ka san akan wane bigire wannan ilimin yake magana. Na uku ka san amfanin wannan ilimin. Na huɗu ka san dangantuwar wannan ilimin, me danganansa ne. Na biyar ka san falala da za a samu in an san wannan ilimin. Na gaba ka san waye ya samar da wannan ilimin, waye kirkiro shi. Na gaba ka san kuma wato sunan ilimin, ko yaya sunansa ne ma. Ka san kuma na takwas ne, ka san wato dangantuwarsa, ma'ana alaƙarsa da alaƙar a mai dangantuwarsa, alaƙarsa da wasu ilimai, cewa ilimin menene shi, kuma ilimi ne mai zaman kansa ko kuma ina ɗamfara da wani ilimi. Sannan ka san kuma hukuncin saninsa, me hukuncin sanin wannan ilimin. Sannan abu na 10 shine mas'alolin ilimin, hukunce-hukuncensa, yadda kana jin ana magana ka ce wannan ilimin kaza ne. To wayannan abubuwan kowane ilimi in za ka sani, in dai kana so ka san tushensa, to ka san waɗannan matsaloli guda 10. Shi yasa a littafin bayan gabatarwa sai aka fara da wannan. Na ɗaya yace ma'anar ilimin gado. Ilimi ne da za a san wanda zai yi gado da wanda ba zai yi ba, da kuma sanin gwargwadon abin da kowane mai gado zai samu. Wannan shine ma'anar ilimin gado. An fahimci wannan? Ilimi ne da za a san wanda zai yi gado da wanda ba zai yi ba, da kuma sanin gwargwadon abin da kowane mai gado zai samu. A wannan ma'ana, wannan gaba ce guda biyu. A kowace gaba za ka fahimci al'amura guda biyu. Da aka ce ilimi ne da za a san wanda zai yi gado da wanda ba zai yi ba, ma'ana za ka san waiwa da suwane ne za su gaji mamaci in ya mutu, suwaye ba za su gaje shi ba. Domin ba dukkanin 'yan uwan mamaci ne shari'a ta ce za su gaje su ba. Misali, Kaka mace wadda ta haifi mahaifiya, wadda ta haifi mahaifiyar mamaci, tana daga cikin masu yin gado. Amma kaka wanda ya haifi mahaifiyar mamaci baya daga cikin masu yin gado. An fahimci haka? Sau haka su waye masu yin gado a nan? Mutum 25 ne. Idan waɗanda za su iya gadon mamaci mutum 25 ne, 15 maza, 10 mata. Su mana ka san waɗannan masu gadon shine gaba ta ɗaya. Gaba ta biyu, a waɗannan masu gadon yaushe suke yin gadon? Domin ka cewa wane yana gado, amma in wane yana nan ba zai gado ba. Za ka ce shaƙiƙi wanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wanda ya mutu yana yin gado, amma idan uba yana nan ba zai gado ba. Idan ɗa mamaci yana da ɗa namiji ba zai gado ba. Idan mamaci yana da jika ɗan ɗa, shi ma ba zai gado ba. To shi da haka ma'ana kenan shaƙiƙi yana yin gado, amma kuma in akwai wasu mutane ba zai gado ba. To shi ne ma'anar wannan faƙarar, ka san suwaye asali suke gado, kuma wanda suke gadon nan mamaci da ba da ba ya bari. Sanin waɗanda ya bari za a gane to ga masu yin gado. Shi yasa in ce wannan ɓangaren shine ɓangaren ilimin fiqh, fiqh na ilimin gado. An gane? Wane da wane su suke yin gado, amma mun ce mutu kuma to in kuma wane yana nan to ba zai gado ba. Wannan shine fiqh. Ɓangare na biyu kuma, gaba ta biyu da aka ce da kuma sanin gwargwadon abin da kowane mai gado zai samu. Kowane mai gado zai samu. Misali kamar yanzu a ce uwa, idan mamaci ya rasu, idan ba shi da ɗa mace ko namiji, sannan ba shi da ‘yan uwa, to mace mahaifiya tana cin 1/3 na abin da ɗanta ya bari. Amma idan mamaci yana da ɗa ko jika mai yin gado, namiji ne ko mace, ko yana da ‘yan uwa amma wato daga biyu zuwa sama, to uwa a nan tana da 1/6. To haka shine ma sanin gwargwadon abin da kowanne zai gado. An fahimci wannan? Gaba ta biyu kuma shine idan an san abin da kowa zai gado, to yaya za ka iya fitarwa? Misali, mutum ne ya rasu ya bar ‘yarsa tana da rabin dukiya, ya bar matarsa tana da 1/8 na dukiya, ya bar mahaifiyarsa tana da 1/6 na dukiya, ya bar ɗan uwansa shaƙiƙi, aka ce shi kuma sai ya saurara abin da ya raguwa shi za a ba shi. To a nan yaya za a yi ka fitar da rabin dukiya ta mamaci ka ba wa ‘yarsa? Yaya za a yi ka fitar da 1/8 ka ba wa matarsa? Yaya za a yi ka fitar da 1/6 ka ba wa babarsa? Ka gane sai kana da ilimin lissafi. Sai kana da ilimin lissafi. Domin idan ka zo ka ce a raba ta ɗauki rabi, to ita kuma nan mai takwas ne. To a nan yanda ake sai ka duba nan kana da 1/2, nan 1/8, 1/6. Sai ka nemo adadi wanda za a iya fitar da kason kowa daga cikinsa. A nan, to wannan bayanin duk za a yi shi nan gaba. Ina so a fahimci wai abin da ake nufi da gwargwaron kowa. Sai ka ce to za a kasa dukiya kaso 28. Ya za a ba ta rabi. Nawa ne rabin 28? Sai a ba sai ka ce, shi na ce in ka ce biyu cikin 24 nawa ba ka? 12. Shine sai ka ce a ba wa ya 12. 8 cikin 28 nawa zai baka? So nawa ta shiga? So uku. To uku shine rabon wato mata aure. 6 cikin 24 nawa? 4. To 4 shine rabon mahaifiya. Domin kaga nan 12 ita ce rabin 24.
Takwas, uku ita ce 1 bisa 8 na 24. Nan kuma huɗu ita ce 1 bisa 6 na 24. Sai to sai kuma ka tara da 12 rabon ya, da uku rabon mata aure, da huɗu rabon mahaifiya, nawa ne ya kama? Sha nawa? 19? A 19 ya kama. To sauran nawa? Biyar. To biyar ɗin sai a ba ɗan uwa shaƙiƙi. To kaga ya yanda za ka yi ka fitar da asalin matsala wanda suka na cire ilimin lissafi. To sannan bayan ka fitar ɗin kuma an ce wannan tana da 12, wannan tana da uku, wannan tana da huɗu, wannan kuma yana da ragowa biyar. Sai a ce nawa ya bari? Ya ce miliyan 10. Ya za ka fitar da miliyan 10 a kan waɗannan? To shi ma, to wannan shine ɓangare. Shi ma sai kana da me? Sai kana lissafi. Akwai hanyoyi wajen guda biyar da ake bi. Kowace ka bi za ka ce to me rabu, me kaza zai samu kaza, me kaza, sai ka raba kuɗi. To shine ke cewa da kuma sanin gwargwadon abin da kowane mai rabo zai samu. To duk za a koya maka wannan ilimi. An fahimci wannan? Shi yasa a wannan sai ya ce wannan ma'ana, ma'anar me tarifin nan ta haɗar da ilimin fiqhu da ilimin lissafi. Yanzu an gane ilimin fiqhu da ilimin lissafi? To alhamdulillah. To wannan ka san mabda ɗaya kenan. Sai abu na biyu, abin da ake wa gado, wai me ake gada? Me ake gada? Sai ce ana gadar abin da mamaci ya bari na dukiya. An ji ɗaya? Ko haƙoƙi, iya kuma haƙoƙi kamar diya ko shufu'a da sauransu. Amma mu nan abin za mu ta magana a kai yadda abin nan dukiya, dukiya ake gada. Dukiya ake gada. To ashe bayan dukiya ma wai ana gada wani abu, shine haƙoƙi kamar diya. Kamar mutumin idan aka kashe mutum, aka ce to za a biya diyarsa. To kaga ana gadan me? Diya. Ana gada kuma shufu'a. Shufu'a za a ga a ƙasa nan na ɗan yi bayani. Shufu'a ko ita ce haƙƙin mallakar abin siyarwa ga wanda ya yi tarayya a cikinsa a bisa kuɗin da aka sanya. Mutum ne kuka yi tarayya da shi a cikin kuka mallaki wani abu. To idan kana so ka siyar da wannan abu, za kuɗi kaza, in ya ce yana buƙata, ka ce ba za ka siya masa ba, ina yake ƙara ka shari'a. To wannan tana cewa shufu'a babi da na fito. To wannan shufu'a din idan mutum ya mutu, to magadansa suna da gadon wannan shufu'a din. Su ma dole in za a siyar da su za a siyar. To shi to sai abu na uku, amfaninsa ko manufarsa. Wai meye amfaninsa? Meye amfanin ka san ilimin gado? To amfaninsa ya ce sadar da haƙoƙi ga waɗanda suka cancanta kamar yadda Allah yake so ya yarda da shi. Haƙoƙi ne amfaninsa ko kuma manufar koyansa. Manufa shine idan mutum ya rasu a sadar da dukiyarsa ga wanda Allah ya ce a bawa. An fahimci wannan ko? Abu na huɗu, tushensa da madogararsa. Ina ne tushen wannan ilimin? Me ya madogarar wannan ilimin? Yace Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da abin da malamai suka haɗa a kansa. Tushensa Alƙur'ani. Allah ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Waye faɗi wannan? Da sunnar Manzon Allah ya ce alhiqul fara'ida bi ahliha fama baqiya fali aula rajulun zakar. Wa faɗi wannan? Ko ijma'in malamai, wata fahimta ce ta nas suka haɗu a kai, kamar al'aulu. Me al'aulu? Ijma'in malamai za a yi aulu. Al'aulu shine Allah ya ce a baka kaza, a ba wannan kaza, a ba wannan kaza. Da aka zo dukiya, sai kuma dukiya ba za ta rabu ga wannan ba. Idan mutum ne ya rasu, Ya bar mace ce ta rasu, ta bar mijinta, ta bar kuma ɗan uwanta shaƙiƙai mata guda biyu. Allah ya ce a ba wa miji rabin dukiya, ko? Ya ce kuma a ba wa ‘ya'ya 2/3 na dukiya. Saboda haka yaya za a kasa wannan dukiya? Za a kasa dukiyar nan kaso shida. Kaso nawa? Shida. Nawa ne rabin shida? Sai a ba wa miji. Nawa ne 2/3 na shida? A huɗu. Sai a ba su huɗu. Ka tara uku da huɗu ya zama nawa? Bakwai. Saboda haka sai a raba dukiya kaso bakwai. A bakwai a ba wa miji uku, ya samu tawaya. A ba wa mata huɗu, sun samu tawaya. Wannan shine lokacin a za mu sai na fara samun aure, aka sabai suka taru. In aka fara ba wa miji, to haƙƙin ɗan uwa ba zai fito ba. In aka fara ba wa ƴan uwa, haƙƙin miji ba zai fito ba. Kashi a'a, yadda za a yi a raba musu, kowa ya samu gwargwadon tawaya ga rabansa, kamar yadda suka koya a wajen manzon Allah. Idan masu bin bashi suka zo suna bin bashi a wajen wani, abin da kuma aka samu a gurinsa bai kai a bawa kowa ba, to saboda haka sai a bawa kowa gwargwadon percentage ɗin abin da bashin sai yake bi. Suka haɗa akan haka. Yasa da Abdullahi bin Abbas daga baya zai ba da wata fatawa, malamai ka ce a ba Abdullahi bin Abbas, ai ijma'i ya riga ya wuce, sai dai kai haƙuri. Eh, shi ya kawo wani yanayi da za a raba. Idan mun zo al'auru za a yi bayanin wannan. To shine ma'ana abin da masu kada a kai. Na biyar, wanda ya assasa shi. Wa ya assasa wannan ilimin? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani, da ana yin gado kafin zuwan manzon Allah, ga yadda ake yi. Da manzon Allah ya zo, ana yin gado a yadda yake a jahiliya. Wani dalili ya faru, Allah saukar da yusikumullahu da walakum nisfu da kuma wa yastabtuna kullu Allah yufikum fi kalala. To tushen ilimin wanda ya assasa shi, Allah ne ya assasa shi. Kaga ai ba cin gyara ke, ba cin gyara. Sai na nawa? Na shida, sunan ilimin. Ya sunan wannan ilimin? Ana kiransa da ilimin fara'id. Ilimin fara'id, wato ilimin rabon, ilimin rabo abin yankewa, ilimin rabo wanda Allah ya yanke, ya ce wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Ana kuma kiransa da ilimin mira, wato ilimin gado. Ko aka ce ilimin fara'id ko kuma ilimin mira, wanda shine sunansa. Na bakwai, falalar saninsa. Yana da falala cewa mutum in ya same shi zai samu wata falala in ya iya shi. To ga falalarsa ya ce dacewa da hukuncin Allah ta'ala. In ka san shi, to za ka dace da hukuncin Allah. Wannan shine falala ta farko. Na biyu kuma, da kuma abin da ya zo na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama na kwaɗaitar da saninsa da sanar da shi. Hadisai da yawa sun zo, manzon Allah ya faɗi falalar wanda ya sani, kuma ya yi umarni a san shi kuma a sanar da shi. Wanda daga wannan babin nan za mu shiga. Sai na nawa? Na takwas, alaƙarsa da wasu ilimai. Ana cewa shi ne ake cewa abin da nisbatu, wato dangantuwarsa, ma'ana meye a dangantuwarsa, meye alaƙarsa da wasu ilimai. Na farko, abin da fahimta a nan, na farko shine ilimi ne daga cikin iliman shari'ar musulunci. Na biyu kuma ilimi ne mai zaman kansa, shine ilimi ne mai zaman kansa, yana ɗaya daga cikin iliman shari'ar musulunci. Domin kamar za mu ji nan gaba, Annabi da kansa ya kira shi ilimi. Duk da kan cewa za ka samu a ilimin fikihu ana buɗe babi na ilimin gado. A littattafan da suke ruwayar hadisan manzon Allah ana buɗe kitab ko bab na ilimin gado. To amma duk da haka ilimi ne mai zaman kansa, wanda yana da malamansa. Annabi ya kira shi ilimi kamar yadda za mu ji nan gaba. Hukuncin saninsa. Me ya hukuncin saninsa a wajen musulmi?
Saninsa farilla ce mai isuwa. Me farilla mai isuwa? Shine ce fardu kifaya. Ma'ana idan wasu suka sani, idan wasu suka san shi, suka iya shi, to sun ɗauke wasunsu. Idan wasu daga musulmai suka san shi, suka iya, to sun ɗauke wa sauran musulmai wannan farali. Ma'ana a nan shine da za a wayi gari duk musulmai, ko a samu wani gari na musulmai ba wanda ya san ilimin gado, ɗirkaniya kawai ake yi, to dukkaninsu su Allah zai tume su akan tozarta wannan ilimin. Amma in wani ya sani ya ɗauke wani. Ka san dama hukunce hukunce a ilimin shari'a ko hukunce hukuncen shari'a biyu ne. Akwai wanda yake farzu ainin, wajibi ne ka sani, dan wani ya sani bai ɗauke maka ba, ko babanka ne ya sani bai ɗauke maka ba. Amma akwai farzu kifaya, in wani ya sani ya ɗauke wani. To ilimin gado farzu kifaya ne. Idan ɗaliban shi babu sun sani, sun ɗauke wasu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Haka idan aka gani yanzu Alhaji Hassan in ya sani ya ɗauke mutanen Koki. Ya ɗauke mutanen Koki. In wani ya sani ya ɗauke wasu. An fahimta? To zangina. Misali a fardu aini shine abin da mai Ahadar ya faɗa ko awwal ma yajib ala al-mukallaf tasbihu imani, thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi ka ahkam salati wa taharati wa siyam. Ba wanda zai ɗauke maka ilimin ka san ya ake tsarki, ya ake sallah, ya ake azumi, fardu aini. To amma shi ilimin gado kuma fardu kifaya. To wannan shine hukuncin sanin sa. Na 10, hukunce hukuncen da yake koyarwa. Masailu ko ake nufi. Masailu shine ma'ana masalolinsa. Dan abin da ganin hukunce hukuncen kana jin ana magana ka san ilimin kaza ne. Yadda zaka ji ana cewa ko nunu sakina, idan aka sami harfin izhari ya zo gaban nunu sakina wa tanwin, to za a yi izhari. In ko harfin idgami za ka idgami, ka shigar da harfin idgami a cikin nunu sakina, ka san ilimin menene? Tajwidi, masail kenan. To shi ya za a yaya shi hukunci hukuncin su yake koyarwa? Sai ce ka'idoji ne da sharaɗai da mas'aloli da lissafi da ake ambata su daki-daki. Kamar a ce uwa tana da gadon sulusi, shine 1/4, idan babu ɗa ko ‘yan uwa. Idan akwai ɗayan haka sai ta gaji sulusi. A wannan ƙa'ida ce. Ko a ce matar aure tana gadon sumuni ɗaya, abin nan ɗaya cikin takwas, saboda ɗa ko ɗiya, ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa. Ko a ce ɗan ɗa ba zai yi gado ba saboda akwai ɗa. Ko a ce adadin 24 shine asalin mas'alar gadon 1/8 da 1/2 da 1/6 da sauransu. Aka ce ai asalin mas'alar gado kaza kaza ne, asalin mas'alar gadon sulusi da gadon sulusi shida ne, asalin gadon kaza kaza ne. To haka zaka dinga jin matsalolinsa kamar yadda zai zo a wannan littafi insha Allah. A tsaya a ko a ci gaba? To ba za